Aiki a baya. Matatar mai ta ƙasar Rasha ta kama da wuta sakamakon harin wani jirgi mara matuƙi. An kai wa cibiyar tace man ta Uski hari a farkon wannan mako kafin sabon hari na ranar Juma'a. Kuma kawo yanzu babu rahoton waɗanda suka jakkata ko rasa rayuka. A wannan karan ma Rasha ta ƙara ɗora alhakin hari da jirgin mara matuƙi a Kremlin kan Amurka. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya bayyana harin a matsayin ayyukan ta'addanci da Ukraine ba za ta iya aiwatarwa ba ba tare da sanin iyayen gidanta ba. Kuna sauraron labaran daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya bayyana rashin jin daɗinsa game da sakamakon da jam'iyyarsa ta Conservative Party ta samu a zaɓen ƙananan hukumomi.
In terms of the results, it's still early, but what I am going to carry on doing is delivering on the people's.
Ya ƙara da cewa dangane da sakamakon da aka samu kuwa, yanzu ya yi wuri. Amma abin da zan ci gaba da yi shine gabatar da abubuwan da jama'a suka sa a gaba, kamar rage hauhawar farashin kayayyaki da haɓaka tattalin arziki da rage bashi da dakatar da jiragen ruwa masu shigowa da 'yanci rani. Abin da mutane suke so mu yi kenan, kuma zan ci gaba. Wannan zaɓe ya kasance zaɓen farko kuma gwaji ga Mr. Sunak, wanda ya zama Prime Minister a watan Oktoban bara. Jam'iyyun Labour da Liberal masu adawa sun yi nasara a zaɓen, wanda suka sami mafiya yawan kujerun majalisa. Zaben ya kasance na farko a Ingila inda aka yi amfani da hoto, tsarin da hukumar zaɓe ta ce an yi amfani da shi ne domin tantance waɗanda suka cancanci yin zaɓen. Ministan harkokin wajen Pakistan Bilawal Bhutto Zardari ya shaidawa BBC cewa India na da alhakin samar da yanayin da zai dace da tattaunawar ƙasashen biyu a yayin taron ƙungiyar haɗin gwiwa ta Shanghai a jihar Goa ta ƙasar India. Ya kuma ɗora alhakin rabon yankunan Jammu da Kashmir, wanda mafi yawan al'ummar yankin Musulmi ne, akan soke cin gashin kai da Delhi ta yi a shekara ta 2019.
A Chinese foreign ministry spokesperson said they would maintain communication and coordination.
Wakilin BBC ya ce kakakin ma'aikatar harkokin wajen China ya ce za su ci gaba da aiki cikin haɗin kai da jajircewa domin su yi amfani da tsarin da suka yi amfani da shi wajen ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha, domin su yi amfani da irin wannan tsari domin sulhunta Pakistan da India. Wannan shine karin farko da ministan harkokin wajen Pakistan Bhutto Zardari ya ziyarci India. To, ƙarshen labarin kenan.
To madalla, a gaida Zulaiha Abubakar wadda ta karanto mana labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara ne a ƙasar Rasha, inda shugaban ƙungiyar sojan haya ta Wagner ta ƙasar Yevgeny Prigozhin ya ce zai janye dakarunsa daga garin Bakhmut da ke gabashin Ukraine a ranar Laraba mai zuwa. Tun a bara ne dai Rasha take ƙoƙarin ta wato ta riƙa ƙoƙarin kwato garin, inda mayaƙan ƙungiyar ta Wagner wato sun taka muhimmiyar rawa a hare-haren da ta kai wa garin. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Wani bidiyo ya bayyana kafafen sada zumunta da ke nuna jagoran dakarun Wagner na ƙasar Rasha yana magana da ministan tsaron Rashar cikin fushi yayin da yake tafiya a cikin gawawwakin dakarunsa da aka kashe a Ukraine. Babu dai tabbacin yaushe aka ɗauki bidiyon ko wajen da aka ɗauke shi. Amma dakarun Wagner suna cikin waɗanda aka fafata da su a faɗan da aka yi a Bakhmut da ke gabashin Ukraine. An nuna Yevgeny Prigozhin yana roƙon samun ƙarin makamai, kuma ya nuna yadda gazawar ministan tsaron Rashar ta yi sanadiyar mutuwar dakarun da yake jagoranta. Mr. Prigozhin ya bayyana a tsaye a gaban dakarun da yake jagoranta, yana mai cewa ba su da isassun makamai a ci gaba da yaƙi da suke yi.
Я сообщаю.
Ina mai sanar da ministan tsaro da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa da kuma shugaban ƙasa cewa mutanena ba za su lamunci asarar da suke tafkawa a Bakhmut ba saboda rashin makamai. Domin haka za mu fice daga wannan yanki a ranar 10 ga wannan watan na Mayu.
Из населенного пункта Бахмут.
An dai shafe watanni kenan ana faɗa domin neman ƙwace iko a Bakhmut, kuma an kashe dubban dakarun Wagner waɗanda suka yi haɗaka domin yaƙar sojin Ukraine. Rashar da Ukraine dai duk sun tafka asarar dubban mayakansu a faɗan da ake yi a birnin Bakhmut mai matuƙar muhimmanci.
Ukraine ta lashe takobin kare birnin ta kowane hali a wani mataki na ci gaba da nuna turjiya ga sojin Rasha. Prigozhin ya ce dakarunsa za su ci gaba da kasancewa a Bakhmut har zuwa ranar 10 ga watan Mayu domin baiwa Rasha damar yin bikin nasarar da ta samu a ranar Talata.
Gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da rahoton da ya haɗa mana. To shirye-shirye sun kankama a birnin London domin bikin ba Sarki Charles na uku na Ingila sandar mulki. Tuni da shugabannin ƙasashe daban-daban na duniya suka isa babban birnin na Birtaniya domin shaidar wannan biki, ciki har da shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya da kuma takwaransa na Nijar Bazoum Muhammad. Manyan kusoshin siyasa da shugabannin duniya da sarakuna za su kasance cikin jerin mutum 2,000 da za su halarci bikin. To kai tsaye yanzu ina tare da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, wanda zai mana ƙarin bayani akan shirye-shiryen wannan bikin. Aliyu, kana ji na? Aliyu? Ok, da alama dai kamar wato ba mu samu Aliyun ba, idan mun same shi za mu koma akan wannan labarin. To a yau ne aka cika shekaru 13 da rasuwar tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua. Marigayin ya mulki ne daga shekarar 2007 zuwa 2010, kuma ya rasu ne bayan ya yi fama da rashin lafiya, wato rashin lafiya. Hajiya Turai Yar'adua ita ce wato uwar gidan marigayin, kuma ta yi wa Rabi'atu Kabir Runka ƙarin bayani akan yadda rayuwa ta kasance mata da kuma iyalinsa a cikin waɗannan shekarun.
Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da ba wai shekaru ba, kullum rayuwata a tunanin shi nake. Iyaka dai in bacci na tashi yana a raina, saboda shekara 1 da shekara 13 duk ɗaya ne a wajena. Amma abin da ya yi man daɗi yadda yake samun addu'o'i, to wannan yana faranta man rai ko na ji wani abu, amma dai kuma na ga addu'o'in da ake mashi sai in kuma ji daɗi.
To yaya rayuwa ta kasance maku bayan rasuwar shi?
Alhamdulillah, rayuwa tana nan muna ta yi. So da bayan nan I'm busy with ‘ya'yana da jikokina. So su suke ɗebe man kewar shi. Kuma ba mu da matsala, alhamdulillah.
Duk lokacin da ka rasa wani makusanci naka, akwai abubuwan da kake tunawa game da shi. Shin me kike tunawa da shi game da mai gidanki?
Abin da na fi tuna game da shi, wasa. Yana da wasa da family ɗin shi koyaushe ina tuna. Ina jin daɗi saboda shi mutum ne mai sakin fuska a family ɗin shi, kuma mutum ne mai wasa. Kuma alhamdulillah mutum ne jajirtacce, tsaye yake akan family ɗin shi. Dan shi family ɗin shi come first. Dan inda za a aje mashi presidency ya aje mashi family ɗin shi, ina tabbatar maki wallahi wallahi Umar zai ɗauki family ɗin shi.
To gashi yanzu an yi zaɓe, sabuwar uwar gidan shugaban ƙasa za ta shigo. A matsayinki na wacce ta taɓa zama matar shugaban ƙasa, wace shawara za ki bata?
Shawara ta farko shine ta daɗa kunnenta, ta tunanin da abin da ta ga ya dace ta yi, saboda za ta ji abubuwa da yawa wani ma bata san an yi ba, za ta ce ta yi, ta yi, ta yi. So ita dai ta tunanin abin da ya kamata ta yi. First thing shine ya kamata ta kula da harkar mata da yara ƙanana, kamar yadda lokacin mu ma mun haka muka yi. So any other thing kawai ta bashi, ba ruwanta da sha'anin gwamnati, ta yi concentrating akan abin focus akan mata da yara ƙanana.
Kamar me ya kamata, wace gudunmawa ke ganin ya kamata ta fi ba da mahimmanci a kai wurin basu?
Kin san office ɗin First Lady is a bankrupt office. Ba su da kuɗi, ba su da komi, gaskiya ba su da budget. So kawai ita shawara ne za ta ba waya ba ita za ta ba mai gidanta, ba wai ita ba za ta yi. So a mai gidanta ya ga zai iya saka ta cikin wasu abubuwa, ko wannan za ta iya yi. Kamar kula da mata, kamar lafiya yara da kuma matasan mu ɗin nan wanda gashi mu matasa sun yawa ko ba aikin yi. So za ta iya ba shugaban ƙasa shawara, ya kamata a kula da matasan nan, don duk matsalar da muke da ita yanzu matasa ne, kuma ba komai ya ja musu ba, rashin aikin yi.
To daga ƙarshe wane saƙo kike da shi ga ɗaukacin al'ummar Najeriya?
Saƙon da nake da shi shine ina masa godiya ƙwarai da yadda suke an ce Umaru Umaru, zaka ta ce Allah ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. To alhamdulillahi. Kuma ina ƙara ba su haƙuri, sai haƙuri, rayuwa dama haka take. Wata rana a ji daɗi, wata rana ba za a ji ba. Sai dai su ta addu'a. Saƙona shine da musulmai da kiristoci su ta addu'a, sai mu ƙasar nan addu'a. Allah kawo mu zaman lafiya a ƙasar nan, Allah albarkaci Najeriya kuma.
Hajiya Turai Yar'Adua kenan, uwar gidan tsohon.